Duk mutumin da yake yawan tuna lahira, to ba za a same shi ya tsunduma ga sha'ani na duniya wanda zai iya raba shi da Allah ba. Kullum aunawa yake, ya za a yi tsira a ranar tashin kiyama, saboda duniyar ba ta da tabbas. Kana iya tashi da safe lafiyar ka kalau, ba za ka kai yamma ba Allah ya karɓe ka. To wannan tunanin bai rabuwa da kai, wannan shine tunanin lahirar. Saboda ka in ma suna ibada, wannan shine tunaninsu. Kamar yadda manzo Allah yake cewa ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu, za ka riƙa bautar Allah kamar kana ganinsa, in ma baka ganin shi sai ka suranta, sai ka suranta. Saboda haka koda mutuwa bata zo ba, mu riƙa suranta ta, za ta zo din, saboda ai ta ɗauki mutane da yawa waɗanda ba su farga ba. Da yawa suna da lafiya, mutuwa ta ɗauke su, ta bar wanda kuma yake fama da jinya. Saboda haka babu yanda Allah baya yi. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Me ya ce gaba?
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Abin da yasa Allah ya ce a gaya mana labarin waɗannan bayinsa, ya ce innahum indana, a wurinmu. Ka duba irin wannan shaida da Allah yake ba waɗannan mutane. Allah ka samu dace da irin shi. Allah sai da ya kawo labarin Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da jika annabi Yaqub, ya ce kun gansu inda na a wurinmu laminal mustafaini, wallahi suna cikin zaɓaɓɓu, al'akhyaru, masu alkhairi. Annan kasan shaida ta isa. Allah ka sa ko inuwar wannan shaida mu shiga. Allah ya ce ya kira ka, ya ba da shaidar ya zaɓe ka, ya ba da shaidar kana cikin masu alkhairi. Wallahi mutum ya tsira duniya da lahira. To abin da ya sa ya yaba musu ba dan su.